Na farko, abin da ya sa mutane suke neman scholarship shine tsadan ilimi mai zurfi, ko in ce tsadan higher education. Higher education a yanzu, karatu da ya shafi digiri, masters da PhD da sauransu, sun yi tsada sosai sosai. Don haka mutane da dama sai sun nemi tallafin karatu sannan suke iya yin wannan karatu ɗin na higher education. Dalili na biyu kuma shine kamar neman wani ci gaba abin da ya shafi sana'o'in da suke yi da ayyukan da suke yi. Wani lokacin akwai matakin da za ka iya kaiwa na aiki wanda idan ba ka je ka samo ƙarin karatu ba ne, ba za ka iya wuce wannan matakin ba. Misali, kamar waɗanda suke aikin koyarwa, za ka gani in kama ɗauki ka matsayin assistant lecturer ne ko graduate assistant, akwai matakin da in ka kai dole sai ka kawo wani takarda na gaba sannan a iya ƙara maka girma. Akwai kuma kaman buƙatu da ya shafi al'umma, anguwanku ko garinku ko ƙasarku tana iya buƙatan wani ilimi wanda in baka je ka samo ilimin ba, ba za ku iya ci gaba yanda kuke buƙata ba. Don haka za ka nemi tallafin karatu domin ka je ka samu wannan ilimin. Akwai kuma kaman buƙatu da suka shafi ci gaba na shugabanci. Wani shugabancin idan baka samu wani matakin karatun ba, ba za ka iya cimma wasu muradan ba. Don haka mutane sukan je su nemi scholarship domin cimma irin waɗannan muradai da suka shafi kawo ci gaba shugabanci. Wannan shugabancin zai kasancewa shugabanci na abin da ya shafi kasuwanci ko shugabanci na siyasa da kuma shugabanci na abin da ya shafi kamar innovation, abubuwa na kawo sauye-sauye da sabi-sabin tsare-tsare na tafiyar da abubuwa. A taƙaice da kamar na faɗa, innovation.